Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadidi. Kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai dan uwa, gaskiya ka faɗi gaskiya. Kace ka gani a mafarki na aike ka ka je ka siyo mun fura. Gaskiya ka faɗa, ina aiki da fura sosai fiye da tunaninka ma. Mai gida, idan kana so ka ga abun mamaki a rayuwanka, ka siya fura ba adadi. Kowa da yanayin ƙarfinsa. Ni kullum furan 10,000 nake siya da nono kindirmo na 2,000 da suga na 3,000. Ana damawa a babban daro. Idan an dama, akan saka ruwa amma ba a bari yayi tsalala. Sai a nema kofi ƙanana, ƙanana, ƙanana da yawa. Za a ringa cikawa ana ba wa yara suna sha. Idan ya je ƙasa, idan ya je ƙasa, burbudin da ya riƙe ƙasa kawai za a ce ku zo ku sha. To ai ka san yara dole idan sun zo sha za su yi wawa, za su zubar da sauran, za su shafa a jikinsu, zai zube a jikinsu. Mai gida, sun fita da hau da yake jikinka. Ko da ya kasance shekara 10 baka da komai, Allah zai baka canji a lokacin. Fura. Na biyu, furan nan da ake dunƙulewa haka, ka nema guda tara, abinci ne ai, ka nema guda tara, ka yi addu'a a ciki, ka kai gidan tururuwa ka ajiye, da rana ka ajiye, ka tafi. Gobe ka dawo gidan tururuwan, za ka ga babu. Amma za ka ga kan gidan tururuwan sun kawo ciyawa ko wani itace sun ajiye, ka ɗauki itacen, ka gama. Wannan itace duk abin da ka yi niyya in ka yi da shi zai yi. Shi ba wani aiki kaza ko na kaza. Ɗan kasuwa, idan ka siya fura, amma furan yanzu ana miss matsalan kenan. In ba haka ba, furan na hatsi nake magana kai. Hatsi wanda ake fura da shi, da shi a kan shi nake faɗa. Idan kai ɗan kasuwa ne, za ka nema nono kamar lita 3, fura da dama ka dama. Idan ka dama, ba kai ɗan kasuwa ne ai, ɗan kasuwa fa nace. Sai ka saka suga, ka ƙara zuma a kai, kai ɗan kasuwa ne ai. Ba ka sa zuma ba, ka nema ƙanƙara, irin ƙanƙaran fiya wata ko kuma ƙanƙaran leda nan guda uku. Ba za ka fasa ƙanƙaran ba, haka za ka jefa ƙanƙaran a ciki. Idan ƙanƙaran ya minti 30 sai ka yi addu'a, kai Allah ya baka jama'a. Kasuwan da kake so, kuɗin da kake so, irin mutanen da kake so duka ka faɗa. Ka kira yara, shi ba za ka raba musu ba, kawai za ka ba su. Idan sun so su raba, idan sun so su sha, idan sun so su zubar. Mai gida, kwana 3 za ka yi mamaki. Babu sadakan da ya kai fura sauri, babu. Sai dai in baka sani ba. Za ka iya gaya kuɗi ko ka ce minti ko ka ce suga, a'a. Babu sadakan da ya kai fura sauri. Ko da kai arne ne, kai ko da kai ba musulmi ba, kai ko da kai pagan ne, ko kuma kai mahaukaci ne, ai mahaukaci shine ƙurarre, ai shi bai san ma akwai dare, akwai dare ko rana, ai mahaukaci na gaske bai san komai. Ko mahaukaci ne idan ya ɗauki fura ya dama ya yi sadaka, Allah zai ba su canji a rayuwar shi, balle mutum mai hankali, balle ɗan kasuwa. Gaskiya ka faɗa, ka gwada mai gida. Gobe in Allah ya kai mu ka siya fura, iya daidai ƙarfinka kawai. Ka dama ka yi sadakan shi ka gani. Mutumin da ya daɗe wanda yake ma alheri da da ya rabu da kai, zai neme ka. Abubuwanka na da wanda suke ɓata, za ka ga wani ya ce ma, "Na ga abu kaza fa a wuri kaza." Kai kuma ka daɗe kana nema fa, wane ba ka ce kana son aiki ba? Ai wane kaza yana neman mutane. A'a, wane muna son ka je ka yi mana kaza. Abubuwa ne za su yi ta zuwa maka, kai ma za ka yi mamaki. Ai na taɓa bayarwa, na ce mace idan aure ya yi miki wuya sosai, ki je kasuwa ki siya hatsi. Hatsi kamar rabin shakaɗe ko shakaɗe ɗaya, ki zo ki surfa da hannunki, ki gyara, ki ƙara dakawa, ki tankaɗe, ki gyara mai kyau, ki yi fura da shi. Da zafi zafinsa za ki dama, sai ki saka nono lita 1 na mace. Idan kin saka nono lita 1, barkono ƙwaya bakwai da sigan za ki haɗa ki daka, barkono da suga za ki haɗa ki daka. Ki daka su su garwayu sosai, sai ki roƙi Allah cikin sigan da barkono, Allah ya baki miji na gari. Sai ki saka a cikin furan ki dama su, sai ki ba mutane masu sha. Yara idan sun sha, na baki sati hajiya. Wannan baran ma yi miki dogon magana ko ma dogon magana ba, a sati ɗaya na baka.
Za ki ga abin mamaki a ciki. Ni da nake baku, kar ka zo wajena ka ce maka aiki, aiki na akwai tsada. Kuma ba ruwana da kuɗinka. Idan kuɗinka ya kai daga nan har bayan zabul kaf, bai dame ni ba. Sirrin nawa ne, ni na karanta da gumina na yi, da kuɗaɗe na na yi. Manyana ne suka sani a wannan hanya. Na roƙi Allah, Allah ya bani abun da nake so. Sai yasa zan baka, da kana so na bayar, da baka so na bayar. In ka ji daɗi na bayar, in baka ji daɗi ba ma na bayar, duk abin da za ka iya yi ka yi. Ni na riga na ce Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mai gida, bari in ƙara ma lilafi Quraish. Ka rubuta, a rubuta maka lilafi Quraish ƙafa 9. Fura, ka zuba ruwan rubutun ne ya zama ruwan rubutun shi da shi za ka dama furan, ka saka nono a ciki. Idan kana so ya kama ka sosai dafa'i, kar ka sa suga, ka sha a haka ka gani. Idan ka kwanta bacci ma za ka san kana da dafa'i. Dan ko sauro ya zo kanka ba zai iya cizon ka ba, zai tsallake ka. Ni Muhammad ni na gaya, ba ɗan adam ba. Abu mai kafa da abu mai fiffike da abun da bai da kafa duka za su fita a hanyar ka. Kuma arziki ko alheri in ya dawo ba zai kauce ba, Allah zai kawo maka ni straight. Ni Muhammad ni na gaya, lilafi Quraish, lilafi. Mai gida, fura har yanzu. Ka san mutane ba iri ɗaya ba ne. Za ka ga wani magana ba ya iya ganewa. Idan ka daka hatsi, ka kwaɓa shi mai kyau, ka yi fura da shi. Ba ya zama fura ba? To, wannan furan za ka nema ƙoyin tarwaɗa wanda ba ta taɓa haifuwa ba, mace ba ta haifu ba. Wanda ba ta haifu ba ke nan zan ba sirri na, idan kin ci za ki haifu da yardan Allah. Saboda komai sai Ubangiji ya da. Amma wannan mujarrab ne. Ni idan ni zan gyara maka naira 800,000 ne, ko salamu alaikum, in baka bani 800 ba zan ma saurare ka ba. Kaga kuma zan ba da shi free saboda wannan bawan Allah. Duk wanda ya yi min addu'a ku yi mishi shi ma addu'a saboda shi ya yi magana. Ko gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa, Allah ne ya sani. Ni dai abun da ya gaya amsar shi nake ba shi. Ban san shi ba, ba mu taɓa magana da shi ba, gashi nan. Ka gani magana na babu kwana-kwana ko ƙarya, ban san shi ba. Abun da ka faɗa ko abun da shi shi ne shi zan faɗa. Sai ki nema ƙoyin tarwaɗa idan kina so ki soya, idan kina so ki gasa. Furan za ki buɗe tsakiyan sai ki saka ƙoyin tarwaɗan a ciki. Lokacin da al'adan ki ya zo, ƙoyin da furan da suke tare su za ki na ci tare kina shan ruwa a kai. Kullum ki yi sau ɗaya, kullum ki yi sau ɗaya har al'adan ki ya tsaya ki dakatar. In Allah ya yarda, in Ubangiji ya yarda, in Allah ya yarda, za ki samu haihuwa. Bancin wannan, akwai wani abu ana kiran shi gulungulun, 'ya'yan kuka. Cikin gulungulu idan ka farka gulungulun, ai akwai wani abu a ciki ai. To su za ka cire da yawa, ka daka, ka tankaɗe ya zama gari mai laushi. Sai ka nemo fura, a gyara ma fura. To wannan abun garin gulungulun shine nono madaransa, kar ka sa wani madara a ciki. Macen da take da mugun ciwon ciki, wasu sun ce sai an yi tiyata, wasu sun ce ƙoda, kai ko mai ciwon ƙoda ka gwada wannan. Idan kana da ciwon ƙoda, don Allah ka gwada wannan. Idan ka ci ka gama ka je ka yi, a yi test naka, ciwon ƙodan zai warke, don abun kaman gam ne. Ƙodan da yake ciwo ne zai mannu a jiki, zai dinga ba ƙodan lafiya har ciwon ya ɓace. Mai gida Muhammad, ni Muhammad ni idan na yarda na yi ma magana, in har na yarda za mu yi magana da kai, za ka samu magani fa. Matsala na yarda na yana da wuya. Saboda me yasa? Kuɗinka ba zai jawo na yi maka magana ba. Dukiyanka ba zai kawo ni na baka sirri akan me. Kuɗi baya sa ni aiki. Haka zalika, kai sarauta ne, kai mai mulki ne, bai dame ni ba. Ubangiji ɗaya ne, shi ne mai sarauta. Kai kwaikwayo kake yi. Kuma in time ɗin naka yayi za a cire ka, ba abun da zai faru. Allah shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, ba wanda zai cire shi sai dai ya cire ka. Sarautan Ubangiji shi na sa a gaba, shi nake so Ubangijin ya taimake ni fiye da kai. Ka bar kuɗinka a wurinka, ka bar komai naka, Allah zai taimake ka. Saboda don Allah nake, zuciya na fari ne mai gida. Ina da farin zuciya. Ni da kai ba ɗaya ba ne. Haka zalika kai ma da ni ba ɗaya ba ne. Allah ya sa mu dace. Yana maganin ciwon ƙoda, yana kashe ciwon ƙoda a take. Garin gulungulun da fura. Ni na faɗa.